Gwamnatin Somaliya ta umarci jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya mafi girman mukami a ƙasar da ya san inda ya dare mashi. Wata sanarwa daga ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce Nicholas Haysom, wanda ɗan Afirka ta Kudu ne, da gangan ya yi katsalandan a cikin harkokinta na cikin gida. An dai samu ƙaruwar zulumi tsakanin dakarun da ke biyayya ga gwamnatin Somaliyar da mayaƙan ƙungiyar Al-Shabaab a cikin 'yan watannin da suka wuce. Wakilin sashen Somaliya na BBC Khalid Barud ya yi ƙarin bayani daga birnin Mogadishu.
The federal Somali government's decision.
Gwamnatin tarayyar Somaliya ta yanke shawarar korar babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniyar ne bayan ya nuna damuwa game da tashin hankalin da ya faru a watan jiya a Baidoa a kudu maso yammacin ƙasar. Nicholas Haysom ya kuma yi tababa kan ko ya dace a shari'ance a kama tsohon mataimakin shugaban Al-Shabaab Muktar Robo, wanda shine aka sa ran zai lashe zaɓen yankin da aka gudanar a ƙarshen Disamba. Tashin hankalin da ya biyo bayan kamun nasa ya janyo mutuwar mutane akalla 11. Mr. Haysom ya kuma yi tsokaci kan yadda rundunar 'yan sanda mai samun tallafin majalisar ta tunkari zanga-zangar.
Mutane fiye da 5,000 ne suka samu raunukan harbin bindiga a yankin Gaza mai fama da yaƙi a shekarar da ta gabata, wato ta 2018. Rikicin ya sa likitocin yankin na fama da babban ƙalubale wajen gudanar da tiyatar jijiya akan marasa lafiya. Sai dai ƙungiyar agaji ta Red Cross ta gayyaci wani ƙwararren likitan Birtaniya mai ritaya zuwa Gazan domin horas da likitocin yankin. Gade Usman Minjibir da ƙarin bayani.
Rikici ne da ya ƙara sauya rayuwar mutane da yawa a bana. Dubban Falasɗinawa a Gaza sun jikkata a harbe-harbe yayin zanga-zanga a iyaka da Isra'ila. Hakan ya jefa asibitoci a Gazar cikin matsi sosai. A wannan ajin na wucin gadi, likitoci masu aikin tiyata na koyon yadda za su ɗinke jijiyoyi, ta yadda ba za a yanke wa mutum gaba ba. Suna koyan ne akan jijiyoyin akuya daga wani ƙwararren likitan Birtaniya wanda ya yi fice a duniya a aikin jijiya. Tun watan Maris, Falasɗinawa ke zanga-zangar neman komawa yankunansu na asali daga zirin Gazar da Isra'ila ta killace. Isra'ilar ta kare yin amfani da harsashin gaske saboda munanan har-haren da ta ce ana kai wa dakarunta.
Yawancin ƙasashe ba su taɓa ganin munanan raunuka irin waɗannan ba. Tun daga ƙarshen watan Maris an samu raunuka fiye da 5,000 daga harsasai. Babu isassun likitoci masu tiyatar jijiya, musamman a lokacin rikici.
John Wolf ya je Gaza shekaru 3 da suka wuce a ƙarƙashin ƙungiyar agajin Red Cross. A rayuwarsa ya kwashe fiye da shekaru 40 yana tiyatar jijiya. Daga cikin ɗaliban har da Ahmed Abuhada, wanda a yanzu yake jagorancin wasu likitoci kalilan masu tiyatar jijiya a wannan asibitin. Tun watan Maris sun yi tiyata mai sarƙaƙiya akan raunuka fiye da 140 da aka samu daga harsasai.
Gunshot injury.
A kowace Juma'a ana ƙara samun matasan da ke dawowa da munanan raunuka daga iyakar Isra'ila. Horon da likitan Birtaniyar ke yi yana taimakawa wajen gyara gaɓoɓi. To amma a asibitocin Gaza masu fama da cunkoso akwai yiwuwar kamuwa da ƙwayoyin cuta. Hakan na iya sawa a cirewa mutum gaba. Rayuwar jama'a na ƙara sauyawa yayin da ake ci gaba da rikicin.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaba Trump na ganawa da shugabannin Majalisar Wakilan Amurka a wani yunkuri na warware rikicin kasafin kuɗi wanda ya kai ga tsayawar al'amura cik a ma'aikatun ƙasar tara. Mr. Trump da yana so ne majalisar ta bashi dala biliyan 5 domin gina katanga a iyakar ƙasar da Mexico. Amma 'yan jam'iyyar Democrats sun ce za su iya bashi ƙasa da rabin kuɗin ne kawai. Masu sa ido a zaɓe daga yankin kudancin Afirka sun yi na'am da zaɓen shugaban ƙasar da aka yi ranar Lahadi a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, duk da zargin tafka kurakuran da aka yi. Jami'an ƙungiyar ci gaban yankin kudancin Afirka SADC sun ce galibin al'ummar ƙasar ta Congo sun yi zaɓe. Har yanzu dai ana ci gaba da ƙidayar ƙuri'u. 'Yan sanda a India sun tarwatsa ɗimbin masu zanga-zanga bayan wasu mata biyu sun shiga wani wurin bauta na mabiya addinin Hindu a birnin Kerala. A cikin watan Satumba ne dai kotu ta bada umarnin ɗage haramcin da aka saka wa mata baligai na shiga wurin bautar na Sabarimala. Sai dai tun lokacin ne masu zanga-zanga suka hana duk wasu mata ziyartar wurin.
A shekarar 1974 ne aka hamɓarar da sarkin sarakuna na ƙarshe na Ethiopia, Haile Selassie. Sai dai yanzu zuri'arsa sun ce lokaci ya yi da ƙasar ta Ethiopia za ta koma tsarin mulukiya. A lokacin da ya yi mulki dai an girmama shi a matsayin shugaba na gari mai ra'ayin sauyi. Amma kuma wasu sun zarge shi da yin mulkin kama karya. To anya zai yiwu Ethiopia ta koma tsarin mulkiya kuwa? Ga dai rahoton Jabir Mustapha Sambo.
A cikin wani ƙaramin gida da ke Addis Ababa, wasu mabiya addinin Rastafarian na bautawa sarkin sarakuna na ƙarshe na Ethiopia, Haile Selassie. A Jamaica ne aka ƙirƙiro da wannan addini bayan da aka naɗa Haile Selassie a matsayin sarkin Habasha 1930. Sai dai a wajen wannan gida, ra'ayin 'yan Ethiopia ya bambanta matuƙa a game da sarkin da kuma tarihin da ya bari. Shi ne ya ba wa Ethiopia tsarin mulkin ta na farko gabanin mamayar da Italiya ta yi wa ƙasar, kuma ya taka muhimmiyar rawa wajen kafa ƙungiyar haɗin kan Afirka ta OAU, wadda ta koma AU daga baya. Sai dai jama'ar ƙasar da dama suna ɗaukar shi a matsayin mai mulkin kama karya. Yanzu dai zuri'arsa na son gyara sunan gidan sarautar Selassie.
We want the government to acknowledge all of Emperor Haile Selassie's.
Muna son gwamnati ta amince da dukan abubuwan ci gaba da ya samar, aƙalla ta yarda cewa akwai abubuwan tarihi da na ci gaba da ya yi wa Ethiopia.
Dawo da tsarin mulkiya dai zai buƙaci a yi sauyin a tsarin mulkin ƙasar tunda an haɓarar da sarkin sarakunan ne a 1974. Haka zalika baya da wani bayyanannen magaji, kuma masu sharhi na cewa a halin yanzu zai yi wuya a canza tsarin mulkin ƙasar cikin sauƙi.
The country is now faced with numerous contradictions.
Yanzu haka Ethiopia na fuskantar matsaloli da ƙalubale da dama, kuma ina jin cewa wani yunƙuri na dawo da tsarin mulukiyar da aka manta da shi zai ƙara dagula al'amura ne kawai.
Wannan suka dai na nuna cewa zai yi wuya a mai da hannu agogo baya da kuma miƙa mulki ga zuri'a Haile Selassie, duk da cewa har yanzu wasu na ci gaba da bauta mashi.